Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Kai, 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 kai!
Yadda ya doka musu tsawa sai da suka kusa nutsewa cikin ƙasa saboda firgita. Boka ya ci gaba da faɗar.
Ku za ku yi da kanku, ku za ku zuba da kanku, kuma nan da kwana 3 idan kuka kasa, kun ɓata mana ai, kuma ɗayanku zai haukace, wani kuma zai mutu. Ku tashi ku tafi, ku tashi.
Ya riƙa kwatsa masu tsawar da ta sa suka zabura suka kwasa da gudu tamkar sun ci kafar kare. A gaje suka iso bakin motar su duka suka baje a ƙasan motar suna ta faman maidanin farfashi tamkar masu ciwon asma. Tsawon lokaci suna baje a ƙasa kafin Hajiya Kalima ta duba Alhaji Biliya cikin kuka ta ce,
Allah na, yanzu Alhaji ya zami kenan, mun ɗebo ruwan dafa kanmu.
Alhaji Biliya ya dube ta da rinannin idanuwansa ya ce,
Wayo Allah, ina cikin tashin hankali ni mahajiya, kaina ya kulle.
Ya ɗan yi shiru yana maidanin farfashi ya ci gaba da faɗar.
Wayo, amma abin da nake ganin zami shine tunda mai martaba bai da lafiya, mu samu likita mu haɗa baki da shi, mu ba shi maganin nan ya sha a matsayin maganin ciwon shi.
Ido wajajiya Kalima ke kallon shi kafin ta ce, To amma tsaya, ya zami da iban sawun Hakim ɗin? Alhaji Biliya ya ɗan yi shiru kafin ya ɗago ya dube ta ta cewa,
Ta dole za mu san yadda zami, tashi mu je mu san yadda zami.
Gaba ɗaya suka miƙe suka nufi mota. Bayan kwana 2, Alhaji Biliya dai bai da zaune bai da tsaye, shi da Hajiya Kalima suna neman hanyar da za su bi su ga sun cimma burinsu. Da ƙyar suka samu likitan da suka haɗa baki da shi, don haka suka yanke shawarar zuwansa a ranar don gudun ƙauracewa lokacin da aka gindaya musu. Sai dai kafin nan sai da Alhaji Biliya ya samu ɗan uwan shi da sauran masu faɗa a ji na cikin gidan ya sanar da su zai kawo likitan da zai duba mai martaba. Dukkansu kuma sun amince da shawarar tasa, don haka suka yanke zancen akan jiran likitan. Farin cikin Alhaji Biliya ba zai misaltu ba ganin ba su samu matsala ba. Sai kuma batun haɗawa Hakim magani, suka rasa ta yadda za su fara. Can shawara ta faɗo masa, ya ɗauki waya ya kira Yarima da cewa ya zo gidan shi yana son ganin shi. Hakim ko ya amsa da zai zo yanzu yanzun nan. Daɗi kuwa ya ida kashe Biliya a take ya ce, don haka babu ɓata lokaci ya sa jakadiyarsa ta barbaɗa masa a ƙasa a bakin ƙofar shigowa. Sannan aka barbaɗa maganin tun da babu ƙasa a cikin gidan, idan aka yi hakan kuwa shi kenan sai a share. A lokacin da suka yi wayar, Yarima yana tare da Habib wanda ya zo da shawarar aje a ɗauko likitan musulunci, wato Dr. Abubakar Sadiq 'yan ɗaki, shahararren likitan musulunci ne wanda duniya ta san da shi. Hakim ko ya ɗauki shawarar Habib, don haka maimakon su tafi kiran Alhaji Biliya ɗin, sai kawai suka wuce wurin ɗaukar likita. Suna ofis ɗin likitan, Alhaji Biliya dame su da kiran waya, sai kawai ya kashe wayar tashi gaba ɗaya. Dan tun abin da Alhaji Biliyan ya yi masa lokacin da ya dawo daga Indiya, Hakim ke jin haushinsa. A tare da likitan suka taho da aka kai tsaye falon da mai martaba yake, suka sauke shi inda Momi da Waziri tare da Alhaji Bashir suke zaune. Saboda yadda jikin nasa ya ƙara rikicewa, likitan ku ya fito da kayan aiki ya soma duba shi. Lallai yana jin jiki, dan da ƙyar yake numfashi, sai sumbatu yake kamar na mai gurnanin mutuwa. Likita ko ya ɗauko wani abu a cikin wata 'yar kwalba ya shaƙa masa a hanci. Akai sa a take ko ya tsayar da gurnanin da yake soma jera atishawa Ta fi kala 10. Cikin sauri likitan ya sa na kusa da shi ya soma karanto masa wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma cikin kunnen mai jikin, shi kuma ya ci gaba da shaƙa masa. Sun kwashe fiye da awa 2 ana ta abu ɗaya kafin likitan ya shafa masa wani ruwan magani a jikinsa gaba ɗaya. A take jikin nasa ya saki kamar ya mutu. Nan fa ya so mu sauƙi numfarfashi kamar wanda aka yi wa allurar bacci. Likitan ya sauƙi wata nan nauyar ajiyar zuciya, ya koma da baya zauna sama kujera da cewa,
Alhamdulillah, akwai alamun nasara a cikin al'amarin nan, sai dai a gaskiya ba ƙaramin sihiri ba ne a kai masa, dole sai an tashi tsaye da addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani mai girma. Amma insha Allah yanzu idan ya farka zai ji daɗin jikin nasa sosai, kuma mu za mu iya bakin ƙoƙarinmu har Allah ya ba shi lafiya. Sai dai abin da muke so, don Allah a yi haƙuri kada a haɗa masa magani biyu a lokaci guda, a bari tukunna mu fara gwada namu ɗin kafin a yi wani daban.
Dukkan su godiya suka jero masa. A take kuma Yarima ya ce a samu mutanen da za su fara saukar Alkur'ani mai tsarki.
Likitan ya amsa da babu matsala, sannan suka yi sallama ya tafi bayan ya rubuta musu magungunan da za su buƙata. Yana tafiya Rima ya ja Habib suka tafi wurin siyan magungunan da aka rubuta musu. Alhaji Biliya wanda ya gaji da kiran wayar Hakim ya ji ta a kashe, sai da ya kamar ya taka rawar hauka saboda tashin hankali. Hajiya Kalima kuwa ɗaki ta je ta kulle ta soma runtuma kuka, ta san babu alamar nasara al'amarin tun daga shi wankin hula zai kai su dare. Yana zaune a falon shi har aka kira sallan magriba aka gama bai motsa ba, sai da wayar shi ta shiga ruri ya ɗauka, ya zaci ma Yarima ne, da haka sai ya ɗauka ma Yarima ne, da haka jikin shi na rawa ya ɗauki kiran, amma sai ya ga ashe likita ne. Sai da ya ja tsaki sannan ya ɗauka. Likitan ya ce,
"Hello, yallaɓai, gani na zo."
Bai ce komai bai kashe wayar, sannan ya miƙe ya kira Cakadiya ta share ƙasar ta kulle masa, idan ya zo zai karɓa. Da kanshi ya ɗauki likitan a mota suka ƙarasa cikin gidan mai martaba. Har a lokacin Yarima da Habib ba su dawo daga siyan magani ba, don haka su Waziri da Momi kawai ya iske, ya sanar da su likita zai zo ya duba mai jiki. Momi da ke zaune ta ɗan gyara zama ta kaɗa kai da cewa, "Kayya, ashe ba a sanar maka baɗa za Habib da Yarima sun kawo likita ya duba shi, kuma ya ce kada magunguna guda biyu. Ina ganin a yi haƙuri mu fara jarraba wannan ɗan mu ga abin da Allah zai yi, tunda na ga da alamun nasara a wannan."
To ai wannan ba maganar kamawa bace ba, don bikin magaji ai baya hana na magajiya. Don me za a ce ba za a haɗa magani guda biyu ba? Sai bai bawan Allah ciwo yana cin sa kenan, dan ciwon ba a cikin ku yake ba.
Momi ta ɗan dube shi kaɗan kafin ta ce, "Amma ai sanin kowa ne muna iya bakin ƙoƙarin mu, kuma yanzu haka na gaya maka akwai alamun nasara, to me kake so mu yi?" Alhaji Biliya ya ji gaban shi ya yanki ya faɗi, sai da ya ta maza ya dake kafin ya ce,
To yanzu kina ganin likitan nan sai dai ya koma kenan, me ya kwanya duba shi? Kina nufin ba zai gwada tashi fasahar ba kenan? Ai ba a san inda dacewar take ba.
Momi ta dubi Waziri da faɗin, "To ya kuka gani?" Dukkansu suka goyi bayan Momi ɗin. Alhaji Biliya ya tabbatar ba wanda zai goya masa baya, ai bai san lokacin da ya fara sauke ruwan tijara ba.
Wallahi ƙarya ne, babu wanda ya isa ya hana a duba min dan uwa. Yanda baka ƙaunar shi kuke neman ku kashe shi, kun zata kowa ma haka yake? Ko kuna nufin babu mai ƙaunar shi? To wallahi dole sai an duba shi.
Abu wasa wasa sai ga Alhaji Biliya yana neman ya cakumi Momi. Nan fa aka yi kanshi aka rirriƙe, amma kamar an ƙara hakuta shi sai ma ya ida rikicewa ya soma kuka yana roƙon su su bari a duba mai martaba, idan ba haka ba mutuwa zai yi ko ya haukace. Duka ɗakin babu wanda bai zaton Alhaji Biliya ya samu taɓin hankali ba, dan haka da ƙarfin tsiya aka fitar da shi aka kai shi can magarƙama aka kulle. Likita kuwa dai ga asirin shi zai tunu, babu wanda ya sani, ya fice ya gudu. Lokacin da su Yarima suka dawo suka ji abin da ya faru, hankalinsu ba karaman tashi ba, dan haka ko da Habib ya koma gida bai faɗawa Fauziya abin da ya faru ba don gudun tashin hankali saboda abin da ke cikinta. Bangaren Hajiya Kalima kuwa tun da labari ya zo mata Alhaji Biliya ya samu taɓin hankali, ta yi wata kururuwa ta faɗi ƙasa don ta san ƙarshen ta ita ta mutuwa ce. Ta riƙa ihu tana tsine wa jakadiya da ta kai ta wurin boka. Kafin ka ce mi labari ya baɗa masarautar. Waziri ya sa aka kamo jakadiya ta sanar da duk abin da ya faru. Waziri ya sa aka kulle ta, tana ihu tana ba da haƙuri, amma babu wanda ya saurare ta. Asubar farko ta yi daidai da rusa ihun Hajiya Kalima, ihun da ya karaɗe dukkan.
Kan masarautar. Ta kururuwa tana ta kayan jikinta ta da cizgar naman jikinta. Kafin waziri da sauran jama'a su kawo mata agaji, ta gama jiwa jikinta ciwo. Nan fa aka kwashe ta aka kulle ta, sai dai ana zuwa aka tar da gawar Alhaji Biliya a kwance. Wannan lamari ba ƙaramin dagula masarautar hankali yayi ba. Duk wanda ya ga Fauziya a wannan lokacin sai yayi bala'in tausaya mata, dan asuma aka kwashe ta aka nufi da ita asibiti. Lallai duniya kwai kallo. Haka zalika kayan cikinta su dai ga yadda ta kasance da su, ba su samu duniya ba, gashi sun bar 'yan baya da bakin cikinsu. Wannan ba ƙaramin ishara ba ce ba suka bari a rayuwa, dan Fauziya ta yi nadama, ta yi kuka har ta kusan fita daga hayyacinta, dan sai da Saudiya ta riƙe mata tofi a ruwa tana bata tana sha. Bayan kwana 7 da rasuwar Alhaji Biliya, mai martaba ya matuƙar samun sauƙin jikinsa, dan daga likitan da ke duba shi har da su 'yan gidan sun dukufa da addu'o'i kuma sun ga nasarar haka. Dan kafin sadakar 7 sai da mai martaba ya fara dogara sanda yana fitowa gurin zaman makoki, dan a tare da shi aka yi sadakar. Ya ji sauƙi matuƙa. A ranar kuma aka tafi da Hajiya Kalima babban asibitin masu taɓin hankali da ke Abuja, dan irin barnar da take yi da ihun da take abin yi yawa. Sannan a ranar ita kuma Fauziya mai martaba ya sa ta koma gidanta. Saudiya ce yan rakiya, don mutuwar da aka yi ta ratsa wani ƙarfafaffen zumunci a tsakaninsu, wata irin soyayya da shakuwa ta ratsa zukatunsu tamkar yan uwa. Dan a yanzu Saudiya tausayin Fauziya take ji ba kaɗan ba, inda ita kuma Fauziya ganin tausayinta a cikin idanuwan Saudiya ya haifar mata da jin kunya ta da nauyin abubuwan da suka riƙa faruwa a tsakaninsu. A yanzu haka tun da suka iso gidan, Saudiya ta zage ta yi mata gyare-gyaren gida ciki da bai, duk falukan sai da ta share su da goge tsaf, sannan ta kunna turarukan wuta a kowane falon. Bayan ta kammala ta shiga kicin tana shirya masa abinci. Fauziya da ke zaune cikin ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da falon, wata irin soyayyar Saudiya ta riƙa ratsawa a cikin zuciyarta, inda take ji da a yanzu Habib ya zo ya ce zai aure Saudiya za ta iya bashi goyon baya 100% tun da ita a yanzu ta san ba ta da kowa daga mijinta sai Allah. Dan haka a dole ta ja Saudiya a jikinta, dan a yanzu ta yarda da Saudiya, dan halaccin da Saudiya ta yi mata ita ta sani idan da ita ce ba za ta yi shi ba, balle a ce ta san abin da ya faru akan iyayen Saudiya, tabbata ta samu abin faɗi da dariya. Amma sai gashi ita Saudiya maimakon hakan ma sai ƙoƙari take daga ta warkar da damuwar da ke cikin zuciyarta. Wayyo rayuwa! Tausayin kanta da tausayin rayuwarta ya sa wasu kwalla suka biyo kuncinta masu zafi. A haka Saudiya ta fito daga kicin runguma da katon turi da ta ajiye a saman dining, ta nufo inda Fauziya take tana faɗar, "Kai Anti Fauziya, wai har yanzu baki daina wannan tunanin bane ba? Kada fa wani ciwon ya kama ki." Fauziya ta goge hawayenta da cewa, "Ai na daina, ni ba ma san ina damuwar ba wallahi, sai kawai in ji hawaye sun kwaranyo a fuskata." Nan fa Saudiya ta ce, "To ki haƙuri, kin ga garuwan wankan can na haɗa miki, je ki watsa ko ki ji daɗin jikinki. Kin ga sai mu ci abincin da na girka mana, na san zaki ji daɗin sa sosai, dan sai kunnuwanki sun yi girgidi." Fauziya ta yi wani irin ɗan takaitaccen murmushi, ta miƙe zuciyarta babu daɗi, ta nufo katon falon da zai sada ta da kicin da ɗakin baccinta. Tana jiya Saudiya tana faɗar, "Dan Allah ki kwalliya saboda yayana." Murmushi kawai ta yi, ta yi gaba ba tare ta waigo ba. Saudiya ta ja ta zauna a falon, ta ɗauki wata ta soma chatin ita da Sadiq wanda suka zo musu gaisuwa jiya shi da iyayensa. Habib da Yarima suka yi sallama a tare suka shigo falon. Saudiya ta ɗago kanta tana kallon masu shigowar, gabanta ya faɗi, ta sadda idanuwanta ta ci gaba da abin da take tamkar bata shigowarsu ba. Kai tsaye cikin falo suka ƙaraso suka yi wa kansu matsauki cikin kujera. Habib ya ɗan saci kallon Yarima wanda tun shigowarsu ya zuba wa Saudiya kanin girman idanuwansa, ko kiftawa baya yi. Habib ya mai da kallonsa kan Saudiya yana faɗar, "Ya dai my sis, babu gaisuwa yau kuma babu gaisuwa?"
Saudiya ta ya matsa baki tare kallonsa ta ce, "Ban ji shigowarka bane ba, ina wani?" Habib ya yi murmushi don ya fahimci inda ta sa gaba, shi kanshi yana buƙatar ta je ajinta ta yadda Hakim ɗin zai san ita ɗin ba ƙwallon yadawa bace ba. Don haka cikin dabara ya ce,
"Lafiya lau, ina madan ɗin ta take? Na ganki keke kaɗai."
"Ta shiga wanka ne," ta bashi amsa a taƙaice. Habib ya ce,
"Oke, da Allah a hanzarta a fito min da ita, a ce ga Yarima ya zo ya ƙare mata gaisuwa."
Tsaki da ja da bata san ta ƙwace mata ba, ta miƙe ta zura takalmanta da ke ƙasan kujera ta nufi hanyar falo ba tare da ta kalli inda suke ba. Yarima ya sauke wata ƙarƙafar ajiyar zuciya wacce ta sa Habib ya juyo ya kalle shi. Yarima ya lamshe idanuwansa ya buɗe baki, ya buɗe lokaci guda kafin ya ce,
"Yarinyar nan Bros har yanzu fushi take da ni ko?"
Habib ya motsa kafaɗa da faɗin, Yarima ya koma da baya jingina da makaran kujerar da yake zaune, zuciyarsa cike da al'amura masu wuyar fassarwa.
Wataƙila.
Sai dai ya fara tsorata dan bai ga alamun sassauci a fuskar Saudiya, wanda hakan ke tabbatar masa da zai sha wuya kafin ya samu ya shawo kanta. Ya tambayi kan shi tambayar da babu mai bashi amsa. Ba tare sun samu sake wata magana ba, Fauziya ta fito tana sanye da doguwar riga mara nauyi. Saudiya ta biyo ta bayan ta lallaɓa jikinta da mayafi tana ƙoƙarin rataye jakarta. Fauziya ta zauna akan kujerar da ke fuskantar tasu, ta ɗaro suna tana gaishe da Yarima cikin girmamawa. Amsa mata kawai yake, amma hankalinsa da idanunsa suna kan Saudiya wacce ke ƙoƙarin wucewa tana faɗar, "Anti Fauziya, na gida ni kam sai gani na biyu." Fauziya ta dube ta tana faɗar, "To abincin fa ba za ki tsaya ki ci ba ne?" Saudiya ta taɓa baki da cewa, "Ai na ƙoshi, sauri nake na tafi." Habib ya ce,
"To ki bari mu zo mu ci da ki mana, tunda mu ma gidan naku muka yanzu."
Saudiya ta ce, "A'a, na gode, ni ma a mota na zo, na wuce su mi waya kawai." Bata saurari abin da za su ce ba, ta yi gaba da saurinta. Yarima ya raka ta da idanuwan shi har ta ɓacewa ganinsa. Ji yake tamkar ya tashi ya bi ta, to idan ma ya bi ta ɗin ya ce mata me? Lumshe idanuwansa yayi, yana jin zuciyarsa tamkar ya rushe da kuka. Yana son Saudi, yana jin daɗin kallon ta fiye da komai a rayuwarsa. To yaushe za ta fahimci hakan daga gare shi? Habib ya zunguri Saudiya saboda yadda Yarima ya zuba mata ido ko kiftawa bai yi, da alama ya tafi. Su duka suka sa mashi dariya don kuwa sun san Yarima ya faɗa tarkon Saudiya. Saudiya kuwa tana barin gidan kai tsaye gida ta nufa, zuciya ta cike da haushi ka kawai ta rasa dalili. Duk lokacin da ta kalli Yarima ko daga nesa ne sai ta jiranta ya ɓaci. Ta ja tsaki a karo mara adadi, sannan ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala ta yi sallar isha'i. Misalin ƙarfe 12 na dare, Yarima yana kwance a saman katafaren gadonsa, juyi kawai yake ya gaza bacci. Hotonta ne ya yi masa tsaye a zuciya, ya kasa goge shi. Wai shin dama ka Saudi take da kyau ne tun da can, ko kuwa yanzu ne idanuwansa ke kallon ta haka? Shin tun da can take da kyau haka ne take ɓoye sirrin kanta? Oho, da mai ba su amsan waɗannan zafafan tambayoyin nasa, da haka ya miƙe nufi banɗaki ya ɗauro alwala ya soma jera na fulfuli yana roƙon Allah ya ɗora shi akan Saudiya. Washe gari misalin ƙarfe 6 na yamma, Saudiya ta dawo daga makaranta, ta faka motar ta a harabar ajiye motoci na gidan, ta fito cikin nutsuwa tana rataye da jakar kwamfuta a kafaɗarta. Sanye take da wani ɗanyen leshi kalar rose pink, ɗinkin riga da skirt ya yi matuƙar kyau a jikinta. Bata ɗaura kallabin kayan ba, sai dai ta ɗora wani mayafi akan kalar sky blue da suturta jikinta, duk da ana iya hango dogon bakin gashin kanta wanda ke kwance a saman bayanta. Takalmin kafar ta kalar gyale ne mai kama da dogon tsani saboda tsini. Sauri ta kulle motar ta, ta nufi gidan a natsa saboda yadda siket ɗinta ke ta faman reto a ƙasa. Yarimo da ke kishin gide a harabar hutawar da ke gaban gidan inda dogarawansa ke zagaye da shi, tun daga nesa ya hango ta, bai san lokacin da ya tashi zaune ba ta da zara bakin gilashin da ke kan fuskarsa, ya raka ta da manya-manyan fararen idanuwansa har sai da taɓa cewa ganinsa. Garan murya tare da kirarin da dogarawa ke yi shi ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi. Kunya da nauyi suka kama sa tsam, ya miƙe jikinsa a mace. Za su raka shi da kirari, ya ɗaga masa hannu kai tsaye ɓangaren sa ya nufa, tamkar wanda aka hankaɗa ya faɗa saman gadansa.
Me ke son faruwa da ni?
Yayi wa kansa tambayar da babu kowa a kusa da shi, balantana ma ya ba shi amsa. A iya sanin tun da yake a duniya bai taɓa ganin macen da ko kallonta kaɗai idan yayi ba yake rikitar da shi kamar Saudiya ba, wanda duk lokaci idan yana kallanta yakan ji yana neman lulawa wata duniyar daban. Me yasa duk lokacin da ya ganta yake ƙoƙarin mantawa da ko shi waye? Me yasa kallanta ke haifar masa da bugun zuciya? Me yasa ta yi masa tsaye a zuciya? Me yasa kowane dare baya iya bacci saboda tunaninta? Me yake faruwa da shi ne? Ya rintsa idanuwansa da ƙarfi, wani irin santa ne yake ji yana wujijjiga rayuwarsa, irin wanda bai taɓa ji ba a tsawon rayuwarsa. Shi dai ya sani Saudiya da ya sani a da ba ita ce a yanzu ba. Saudiya yanzu ta bambanta da ta da, dan Saudiya yanzu kyawunta da surata sun zarta na da. To wai yaushe Saudiya ta zama haka ne? Ƙara kyau ta a cikin 'yan watannin da ya ba tare da ita bane, ko kuma yaya ne? Duk waɗannan tambayoyin da babu mai ba su amsa ya ta ayyanawa a cikin zuciyarsa. Jikinsa a mace ya miƙe ya ɗauko biro ya soma rubutu a saman 'yar ƙaramar takarda. Saudiya tana shiga falonta ta cire jakarta saman kujera tare da kayan jikinta, sannan ta faɗa ban ɗaki ta watso ruwa ta fito ta janyo 'yar guntuwar riga ta saka mara nauyi, kasancewar yau tana ɗan jin yanayin ɗakin nata da zafi. A falon ƙasa ta sako ta saka ɗaya daga cikin kuyangun da ke falon ta kawo mata abinci, ita kuma ta haɗe saman da duman kafin tana latsa-latsa a wayarta. Jakadiyar Rima ta yi sallama ta shigo falon da Saudiya take. Saudiya ta ɗago kai tana kallanta, ta ƙaraso har inda Saudiya take, ta rusuna a gabanta tana faɗar, "Ɗayan kishi daɗe, ga wannan inji Yarima ya ce in kawo miki." Saudiya ta bi hannun jakadiya da kallo, envelope ce fara Wacce aka yi wa adon tambarin sarauta da zallan gold. Saudiya ta harara hannun nata kafin ta ce, "Koma ki mai masa da shi, ya ce Saudiya ba ta buƙatar karanta wannan shirman nasa." Da hanzari jakadiya ta ɗago kai ido waje tana kallon Saudiya cike da mamaki. Saudiya ta ƙara haɗe fuska da faɗin, "Wai ko baki ji ba ne ba?" Jakadiya ta rausa yadda kai da cewa, "Ki haƙuri ranki shi daɗe, Yarima ne ya aiko ni, ba zan iya mai masa da saƙon ba, balantana ma amsar da kika bani, dan Allah ki min rai." Saudiya ta ɗaga mata hannu, "Ya ishe ni haka, ki tashi ki bani wuri, ai saƙo ya baki, ni ma na bashi amsa ko." Cikin jakadiya na rawa ta miƙe ta raba ta ta fice har tana rabsa tuntuɓe. Saudiya ta zatsaki, dama ta san za a rina tun daga irin kallon da ya dinga mata a gidan Zabi, ta tabbatar akwai wani saƙo a zuciyarsa, lallai ko zai gane Barna gabas ta dan ta tsane shi, ba ta jin sansa ko ƙaunarta a cikin zuciyarta. Sai da ta zatsaki kafin ta janyo ƙaramin ƙaramin teburin da ke gabanta ta soma cin abinci. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su yi comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bis salam.